A yanzu haka dai ana ci gaba tofa albarkacin baki kan gurfanar da aka ce za a yi wa shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen kan zargin da ake masa na cewa bai gabatar da abubuwan da suka shafi magana kaddarorin da ya mallaka ba, musamman ne na waɗansu bankuna daban-daban. Duk da yake shi Walter Onnoghen ɗin ya tabbatar da cewa an samu kuskure ne wajen gabatar da waɗannan abubuwan. Ta koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan batutuwa a halin yanzu a matsayin shugaban alƙalan Najeriya a sami irin wannan laifi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Lauyoyi kawo yanzu an samu rabuwar kawuna, yadda suke kallon cewa gurfanar da aka ce za a yi wa Walter Onnoghen bai cancanta ba, yayin da suke kallon cewa an karya doka ne, a don haka bai kamata a dubi girman kujerarsa ba, kamata a dubi irin laifin da ya yi. To kuma dai me kenan, abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Kawo dai yanzu wata kotun da ke a birnin tarayya Abuja ta ce kowane ɓangare su tsaya har sai ranar 17 ga watan Janairu na shekara ta 2019 da ake ciki kafin ta yanke hukunci. Yayin da shi ko Walter Onnoghen din yake halarci wancan zaman kotun da aka yi, wato ma'ana kotun ɗaukar, ma'ana kotun ɗa'ar ma'aikata, an ce ba a gan shi ba, duk da yake shi ma yana kalubalantar wannan gurin kotun na cewa ba su da hurumin da za ta tuhume shi. To kuma dai me kenan, dambarwar da za a ci gaba da gani kenan nan da 'yan kwanaki. Jam'iyyar PDP ta fitar da sunayen waɗansu daga cikin tsaffin gwamnonin Najeriya da kuma waɗansu da ganin cewa masu ruwa da tsaki ne a cikin jam'iyyar wanda za su taimaka mata wajen yaƙin neman zaɓe, wanda aka naɗa su a matsayin wanda za su ba da shawarwari daga ɓangarori daban-daban. Ana sa ran tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido shi ne zai shugabanci wannan kwamitin, da shi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Muhammad Makarfi. Duk da yake an samu ƙorafe-ƙorafe a baya, musamman daga ɓangaren kudu maso gabashin ƙasar nan na magoya bayan Ekweremadu da suke cewa ajiye shi a gefe guda, musamman wajen yaƙin neman zaɓen Alhaji Atiku Abubakar. To ko me hakan ke alamtawa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 10 na shekara ta 2019. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Kotun da'ar ma'aikata ta ɗage zaman sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban alƙalan Najeriya mai shari'a Walter Onnoghen bayan ya ƙi bayyana a gabanta. Ana dai tuhumar Onnoghen ne da laifuka shida da suka shafi kin bayyana dukiyar da ya mallaka. Sai dai shugaban alƙalan ya tura wasu manyan lauyoyi 47 waɗanda suka wakilce shi. Lauyoyin da sun bayyana a kotun cewa Onnoghen bai bayyana ba ne saboda ba a miƙa mashi takardar sammaci a hannunsa ba. Tuni dai kotun ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar Talata 22 ga watan Janairun shekara ta 2019. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Ike Ekweremadu ya karyata rahotannin da ke cewa an samu saɓani tsakanin kusoshin jam'iyyar PDP. Sanatan ya ce babu wata barka a jam'iyyar PDP, wasu ne kawai suka shirga ƙarya sannan suka jingina ta da shi. Ya ce kawunan 'yan jam'iyyar PDP a haɗe suke kuma a shirye suke su karɓi mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2019, yana mai jaddada cewa san baya da niyyar barin jam'iyyar PDP. Ekweremadu ya ƙara da cewa kwanan nan ya gana da Peter Obi da gwamnonin kudu a ƙarƙashin jagorancin Dave Umahi domin ganin yadda Atiku da jam'iyyar PDP za su samu nasara a zaɓen shekara ta 2019. A ranar Lahadin da ta gabata ne rikici ya barke tsakanin mabiya jam'iyyun APC da PDP a unguwannin Ode Alfa da Agbaji da Ayela Began da ke cikin garin Ilorin na jihar Kwara. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa mutane da dama sun samu raunuka sakamakon harbe-harben bindiga tsakanin masu rikicin. Rahotanni sun ce 'yan bangar siyasa sun lalata ababen hawa da dama yayin da mutane da yawa suka gudu domin tsira da rayukansu. Da yake tabbatar da barkewar rikicin, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kwara Ajayi Akasanmi ya ce suna gudanar da bincike domin tabbatar da sun kama masu hannu a tashin hankalin da ya auku. A ƙarshe ya yi kira ga masu tada hankali da shugabannin jam'iyyu su gargaɗi magoya bayan su, yana mai cewa rundunar 'yan sanda za ta sa kafar wando guda da duk wanda aka kama da laifin tada tsugunna tsaye. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta ce za ta raba katin zaɓe na dindindin a wuraren da aka yi rajista da kuma mazaɓu. A cikin wata sanarwa da jami'an yaɗa labarai na hukumar Festus Okoye ya fitar, ya ce za a fara raba katin ne daga ranar 16 zuwa 21 ga watan Janairu. Ya ce za a riƙa raba katunan ne a wurare har 8,809 a faɗin Najeriya, kuma har ranakun Asabar da Lahadi za a gudanar da aikin raba su. Katunan da suna daga cikin waɗanda aka yi rajista har 14,283,734 daga ranar 27 ga watan Afrilu na shekara ta 2017 zuwa 31 ga watan Agusta na shekara ta 2018. Hukumar zaɓe ta ce ta buga wa kowa katinsa kuma ta rarraba su zuwa jihohin da kowa ya rajista, amma ta ce daga ranar 8 ga watan Fabrairu ba za a ƙara raba katin ba.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Litinin ɗin nan ana ci gaba da mai da yawu tare da samun takaddama tsakanin lauyoyi, musamman ne masu fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo da kuma sha'anin shari'a a Najeriya. Waɗansu na kallon zargin da ake yi wa shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen bai dace ba. Da gurfanar da aka ce shi za a yi a gaban kotunan da ke ɗaukar ma'aikata, akwai abin dubawa a cikinta. Dan za a iya tunawa ne, gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara da take kalubalantar shi shugaban alƙalan Najeriya Walter Onnoghen da zargin cewa akwai wasu kaddarori nashi da bai bayyana ba a cikin abin da ake ayyana tun kafin ma a rantsar da shi a matsayin shugaban alƙalan Najeriya baki ɗaya. Kawo yanzu dai ƙungiyoyi da dama sun fito suna kare Walter Onnoghen ɗin kan cewa yadda aka biyo hanyoyin ba haka ya kamata a yi ba, kamata a bi waɗansu hanyoyi daban, yayin da waɗansu ke kallon cewa gwamnatin tarayya ta yi daidai kan gurfanar da shi domin shari'a ce ake yi, saboda haka bai kamata a dubi girman wanda ake wa shari'a ba, kamata a dubi Najeriya baki ɗayanta a matsayin wata ƙasa da ke ƙoƙarin ganin cewa ta yaƙi cin hanci da rashawa. Duk da yake an ji Walter Onnoghen ɗin shi da kansa na cewa kuskure aka samu, musamman wajen shigar da waɗannan bayanai wanda bai riga ya ba tun a farko, tun kafin ma a rantsar da shi, wanda haka wani babban laifi ne a ƙasar baki ɗaya. Yayin da waɗansu lauyoyi daga dama suna ganin cewa akwai batutuwa dama da ya kamata a duba cikin irin wannan zargin da ake yi masa, musamman wajen gurfanar da shi. Yayin da waɗansu ƙasashe kamar irin ƙasar Nepal da ake kallon cewa babban alƙalin ƙasar ya sauya sunansa ko bai sanya sunansa daidai ba, musamman na haihuwarsa, amma da ƙarshe aka kore shi daga kan shugabancin wurin baki ɗaya, inda kuma gurfanar da shi a gaban shari'a na watanni watanni baki ɗaya. To koya irin waɗannan abubuwan ke tafiya a halin yanzu? A ranar Litinin ɗin nan a yi tsammanin cewa shi Walter Onnoghen ɗin zai gurfana a gaban kotun ɗa'ar ma'aikata, wanda kuma bai je ba, yayin da kotu ɗage wannan zaman har sai ranar 22 ga watan Janairu shekara ta 2019. A ɓangare ɗaya kuwa, an ji wata kotu a birnin tarayya Abuja na cewa lallai ne kowane ɓangare masu ƙara da kowanne ake ƙara tsaya a inda ake a halin yanzu har sai ranar 17 ga watan Janairu shekara ta 2019 kafin a yanke hukuncin da za a yanke kan ko Walter Onnoghen ɗin zai iya gurfana a gaban ita wannan kotun ɗa'ar ma'aikatan ko a'a. Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Na san dai yanzu haka 'yan Najeriya za su ci gaba da bibiyar irin waɗannan abubuwa, musamman da shi Walter Onnoghen ɗin. Idan za a iya tunawa, a shekara ta 2016 akwai samamen da aka kai gidan waɗansu daga cikin manyan alƙalai, ciki har da na kotun ƙoli, inda aka sami da waɗansu kuɗaɗe da ake zargin cewa na haramun ne ko kuma sun karɓi cin hanci ne a lokacin da suke gudanar da shari'u. To ga shi Walter Onnoghen ɗin a yanzu haka a iya cewa abubuwa sun riga sun gurfana, kuma yanzu haka za a ci gaba da yin wannan shari'ar ko a'a, duk da yake ya ce kotun ba ta da hurumin sauraron shi. To kuma dai me kenan, abin da za a jira a gani kenan nan gaba. A cikin irin wayannan lauyoyin mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, kuma shine shugaban ƙungiyar lauyoyin jihar Kaduna, Shu'aibu Liman. Ya ce yadda aka bi a gurfanar da shi Walter Onnoghen ɗin bai dace ba, domin a iya cewa kamar an yi wa ɓangaren shari'a cin mutunci ne.
Alhamdulillah, wannan magana kamar yadda mutanen mu ɗan dama suka ɗan tofa miyarsu a cikin al'amarin wannan abu, kamar dai riga malam masallaci. Kundin tsarin na ƙasa ga baki ɗaya ta gudanar da yadda za a yi idan aka samu mutum da ɗan laifi irin wannan, in dai kai alkali ne na kotu, dole akwai ainihin National Judicial Council da ya kamata a fara kai kuka wurin su dai tunan su za su tantance, za su duba su ga cewa in kuma akwai wannan laifin nan wurinka, su za su fara ɗaukan matakan da ya kamata kamin a kai ga cewa sai an kai ka kotu. Wannan al'amarin da muka samu kanmu a ciki abin ban mamaki, ga baki ɗaya ba a tantance ba, ba a shiga ba, ba a duba ba, kawai kai tsaye aka ce an kai ƙara gaban kotu ranar 9 ga wata, washe gari an je an kai mishi sammaci, an ce kuma ana neman shi, wato yau kenan 14 ga wata. Kaga babu wani ma breathing space ma da aka bashi ma gaba ɗaya. To a wannan al'amari abun ban mamaki ne, kuma abun da gwamnati ya kamata ta ƙara dubawa ne, kuma ta tantance, ta kuma ga yanayin da za ta ɗauki wannan abu going forward, kar a dinga embarrassing ɗin gwamnati.
Barista, wasu suna ganin cewa kamar mai dokar bacci ne ke ƙoƙarin bigewa da gyangyaɗi. Ya za a ce a matsayinsa na masani kan harkokin shari'a, kuma shi da ya san cewa wannan ababen doka ne, kuma ya zama a kansa ya ki bayyana dukiyoyin da yake da su?
To wannan magana ce wanda yake aka je gaban kotu wannan za su iya tantancewa. Ni ban sani ba, wannan labari ne kamar yadda kake bani ne ma haka ne ma nake ji. Shi yake da hujjojin nashi, idan aka gabatar da shi a bisa ga doka a gaban kotu zai iya ba da bayan nasa abin da yasa ta hana shi.
Yi wannan abin da ya ƙi ko kuma ya yi din ne ba a gane ba ne ba, wannan sai an bi gaban kotu kuma, amma kuma dole sai an bi ka'ida. Wannan na cewa ana neman ko a tsige shi ne, maganan tsige shi wannan dai ban da labari. Tsigewan CJN dole sai an bi dokoki, kuma dokokin nan kamar yadda wani ya yi magana ba kamar tea party ba ne ba, ba haka nan ba ne ba. Saboda haka shi ne abin da muke da shi da zan.
Gashi kuma shi Mr. Walter Onnoghen ya ƙi bayyana a gaban ita wannan kotun, har ta kai ga ita kotun hukunta ɗa'an ma'aikatan ta ɗage wannan sauraron da ake yi.
To, magana na ce ya ƙi bayana gaban kotu ba wai ya ƙi bayana ba ne ba. Wanda ake tuhuma yana da zaɓi. Idan kai ka ce kotun ba ta da hurumi ta saurari karan naka, awo ka zo gaban kotu, awo ka ki zuwa gaban kotu. Wannan doka ce wanda ta ba wanda ake tuhuma dama, shi kuma ya ɗauki maganan na rashin zuwa kotu a matsayin abin da shi yake so. Saboda haka wannan ba wai yaƙi ba ne ba, daman shi ce ya yi amfani da shi. Na gode.
Gan cewa kuma gashi ya tura wasu manyan lauyoyi guda 47 wanda za su kare shi.
Wanda ake tuhuma bai da dama ya ɗauki lauyoyin da za su kare shi? In ya ga dama ma yana so ya ɗauki lauyoyin Najeriya ma gabaki ɗaya masu gaba a gaban kotu na kare shi, yana da wannan ƴanci, yana da wannan dama. Masu tuhuma su ma ba sun zo da lauyoyi gaban kotu ba? Ai sun zo da lauyoyi gaban kotu. Saboda haka wannan ba wani abu ne ba.
Barista Shu'aibu Liman kenan, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kaduna, ke duba lokacin bakinsa kan gurfanar da ya ce an yi wa Walter Onnoghen, wanda ya ce bai dace ba, da ma iya cewa cin mutunci na ɓangaren shari'a da kuma irin abubuwan da za su biyo baya. A ɓangare ɗaya kuwa, wani lauya mai zaman kansa mai shari'a kan da suka shafi shari'a, Barista Elizabeth Abubakar, ya ce kamata ya ce an biyo da hanyoyi daban. Ya ce amma duk da yake laifi ne riga aikata kawo yanzu, kuma ya kamata a tabbatar da cewa mai dokar bacci bai kamata a kama shi yana gyangyaɗi ba, kamata ya ɗauki hukuncin da ya dace a kansa na ganin cewa an gyara na baya baki ɗaya.
Duk da cewar bai wuce doka ta gurfanar da shi ba, saboda shi ɗan Najeriya ne, kuma a Najeriya ba wanda ya fi ƙarfin doka. Na biyu kuma, duk da cewar baya cikin shugabannin da suke da immunity, wato wannan kariya da tsarin dokar ƙasa ta bayar. Amma abin kunya ne kuma abin takaici ne, musamman ina matsayin lauya, a ce yau a Najeriya ba a tashi gurfanar da kowa ba sai alkalin alkalan Najeriya. Har ga Allah ina tabbatar maka na yi bakin cikin wannan abin da ya faru, kuma ban ji daɗi ba, kuma na tabbata cewar wannan abin da aka yi zai rage girma da kiman sana'ar lauya da na alkali a gaban mutane, saboda abin ya zo ne lokacin da da farko an gurfanar da shugaban lauyoyin Najeriya, yanzu kuma za a gurfanar da alkalin alkalan Najeriya. Kaga kenan abin sai ya nuna kamar dama mu kawai gaba ɗayan mu 'yan badakala.
Mai yasa ka ce wannan abin da ke faruwa yana ƙoƙarin rage kima da darajar wannan aikin naku?
Saboda mutumin da yake alkali dama a zahiri kuma a bisa yadda tsarin yake, a yadda dokokin Najeriya suke, da yadda alkalanci yake a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, da ma yadda aikin alkali yake a matsayin shi na mutumin da zai saurari mutumin da aka zalunta, to da girman shi da kiman shi da gaskiyan shi da tsaye da adalcin shi da dukkan abubuwan da za a duba na siffofi na gari, ya kamata ne a same su a wajen alkali. To in alkali ya zama cewar ana tuhumarsa da badakala ko yin ƙarya ko kuma yin abin da ya saba ma doka ko kuma da gangan ya yi abin da yake ganin ba daidai ba ne, to ai kaga dole mutuncinsa da girmansa ya zube.
A nan a iya cewa kenan mai dokan bacci ne ke ƙoƙarin bigewa da gyangyaɗi?
Eh, to haka din ne, saboda shi da kanshi ai alkalin alkalan ya ce ya kuskure ma waɗannan abubuwan a bayanan da ya yi, kuma a ɗaya gefen kuma ya nuna kamar cewar akwai mantuwa.
To an ga akalla manyan lauyoyi kusan guda 47 sun halarci kotun nan domin su kare shi Mr. Walter Onnoghen. Ya kake kallon gurfanin wayannan manyan lauyoyin har guda 47 da suka yi?
To ai wannan ba sabon abu ba ne. Dama dokar Najeriya ba ta haramta haka ba. Mutumin da zai iya ɗaukan lauyoyi yana ma iya ɗaukan 100. Shi Walter Onnoghen, waɗannan SAN da suka je su wakilce shi sun je ne ma a matsayin suna mashi kyauta. A tsarin dokar mu akwai wani abin da ake kira pro bono, wato lauya zai iya tsaya ma wani kyauta kamar yadda suka ce sun tsaya mashi. So wannan abu ne wanda bai saba ma doka ba, suna da daman su tsaya su mashi haka nan.
Yan wayannan 47 ma akwai kusan guda 150 da suka bugi ƙirjin cewa su ma za su tsaya mai.
Eh, waɗannan duk suna da dama a tsarin. In baka manta ba, lokacin shari'ar MKO Abiola, ai Gani Fawehinmi ya zo kotu da lauyoyin da suka fi 120. Littattafan da ya zo kotu da su kuma kasan daga airport an ɗauko su ne a bus bus. To wannan duk yana cikin tsarin sana'ar lauya, bai saba ma doka ba, kuma.
Kuma ba wani abu bane.
Barista Elzuwair Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke duba lokacin bakinsa kan gurfanarwar da aka ce za a yi wa Walter Onnoghen, shugaban alƙalan Najeriya, kan zargin da ake masa na cewa bai gabatar da waɗansu bayanai ba a cikin irin kadarorin da ya mallaka tun kafin ma a rantsar da shi. Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya, wanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa ta cikin wani ɓangaren Turbar Demokuraɗiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari.
Gero ubangidan Dauro.
Ba ɓangaren da ya rage da bai taba ba. Tsohon nan ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙarin shi. A ɓangaren, ni ba na jin Hausa sosai. A ɓangaren ilimi, makarantu yanzu nan, makarantar yara ana yin abin da ake kira free feeding. An yara su ba sa so zuwa makaranta, don free feeding nan da ake yi a makaranta, sai ga yara sai ce, "Mama, zan je makaranta, ana ba mu Indomie, ana ba mu shinkafa." Suna gudu zuwa makaranta yanzu nan. To an kuma ɓangaren infrastructure, ɓangaren hanyoyi, duk wanda yake da ido ya gan hanyar da ake yi yanzu nan. Ya zo kusa da mu a nan, daga Kaduna Road har za a kai shi Kano. Ba taba samu shugaban kasa wanda ya damu da talakawa kamar Buhari ba. Shi wannan da yake da wasu suna ihun shi, ya ga abun da ya rage ba sai da shi ne ba, yana so ya zo ya saida. Shi wannan tsohon da kuke gani, tsoho ba abun da ya sa gaba illa tunanin talakawa, yadda zai yi Najeriya ya zama Najeriya namu gabaki ɗaya, ba na wasu ba. Shi General Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, don mun gan railway da yake yi. Obasanjo ya yi shekara 8, Yar'Adua ya zo, shi yana so ya yi gaba da gurin, amma Allah bai ba shi tsawon rai ba. Sai Jonathan ya zo, dukansu ba abin da suka yi illa batawa ne suke yi, su yi 16 years suna lalace ne. Buhari fa ba Allah ba ne, ya zo gyara ne, kuma ko Allah ma zai iya yi shi a shekara da, amma yana bi shi kaɗan kaɗan nan, balle ma ɗan adam irin mu. Ya zo ne gyara abin da aka bata cikin shekara 16, ya muke sa rai ya gyara shi cikin shekara 4? Wannan mutum dan adam ne irin mu, ba wanda zai iya yi abin da yake yi. Duk wanda ya so ya ji gaskiya, ya ji gaskiya. Buhari ya yi abin da ba taba yi shi a Najeriya ku ba. Ba mu taba samu shugaban kasa irin shi ku ba. Ni da kake gani, Keke NAPEP nake tuka, amma in gaya maka irin abin da nake samu shi, wallahi sai dan ce na gode Allah.
Hakikanin gaskiya an samu ci gaba, an kuma samu sauyi game da yawancin abubuwa na marurruka da ake tafiyar da shi a ƙasa, ba don saboda komai ba, saboda ko da musamman kaman game da maganar harkan tsaro, abu na farko kenan a ƙasar nan, wanda da an samu ci gaba a kai ba a kan baya ba lokacin 2000, daga 2011 zuwa 2015, domin abubuwan da ya dinga faruwa a lokacin nan, tsakani ga Allah, da haka aka ci gaba da yi har zuwa a yanzu, da babu yankin arewa a yanzu nan a rayuwa, domin mu kan kanmu nan da kila baka zo ka same mu a gurin nan ba, ba don saboda kuma saboda tsakani ga Allah mutane ne ba su gane cewa Janar Muhammadu Buhari yana aiki ba, ba don saboda komai, saboda suna tunanin su maganan harka ta kuɗi shine yake zukatan mutane, su dai damuwansu a ba su kuɗi. To ba nan ba ne, gaba muke duba. Idan yau baka samu kuɗi ba, aka tsaya aka ma abun da na bayanka dai amfana da shi, to shine ci gaban da ake magana. Ba a baka kuɗi ko kuma a'a, kai kana hangan cewa tunda ni ba a ɗauke ni aiki ba, saboda haka nan ni ban ga wani ci gaban da aka samu ba.
Idan ba a ɗauke ka ba, an ɗauki wani naka. Game da wannan maganan aiki kenan, game da maganan tsaro. So in aka dawo kuma maganan fannin aiki, kamar yadda ka yi magana ne, maganan yan power ɗin da ake yi, tabbas nan garin an samu da yawa.
Bayanin da zan fara akan mulkin na Janar Muhammadu Buhari, mutum ne na farko wanda ya nuna yunkurin ina da ƙwazo da juriya, wanda da ya nuna cewa tabbacin 'yan ƙasar nan gwargwadon hali za su samu sauƙin wasu abubuwa na rayuwa. To, so ba samu ba ne, mu mun sani a rayuwa, amma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Amma ni shawarar da nake so in gaya masa a yanzu, ya sani cewa in dai har zai yi da gaske ba da wasa ba, to akwai waɗanda ya kamata ya tattaka su. Gwargwadon hali ya ɗan yi ayyuka su wasu ɓangare. Na ga ɗaya, na ga wasu namu dai na arewa, gwargwadon hali na ga ya fara hanyar mu daga Zuba zuwa Kano. Sai na ga na kudu da nake kallon Liba TV, wasu an yi gama, wasu an kusa haɗa, wasu kuma ana yi. Waɗannan na gansu zashiri. To amma abin da nake so ya zazire akan matsalolin da suka damu 'yan arewa, mu dai na farko fashiyali, saboda irin kamar ta'addancin da ake mana, ba sayan makamai mu da wani abu shine damuwar mu ba, ya ba da ƙarfin gwiwar neman taimakon malamai da taimakon Allah da malamai su taya mu addu'a a ƙasar nan, a zauna da su don mu samu zaman lafiya yankin Najeriya da kuma a arewacin Najeriya, inda mu abin ya fi addaba kenan. Don haka nake so ya zazire ƙwarin gwiwarsa da yunƙurinsa da taimakonsa da taimakon Allah, ya buɗe ƙarfi, ya tsaya tsayin daka. Duk wanda ya san cewa yana tattaka shi ko kuma yana kawo masa matsaloli akan tsarin mulkinsa, muna so ya taka shi, ya murza shi, ya kawar da shi gefe da masu gaskiya ya tsaya da su gwargwadon hali, su ba shi damar yi mana abin da ya kawo mana ci gaba a Najeriya.
Da haka kuma muka kawo ƙarshen wani ɓangare na Turbar Demokradiyya mai lakabi da Sai Mai Gaskiya, wanda AA Co suka ɗauki neman kawo muku. Sunana Abdul Yusuf, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Ga waƙar Janar Buhari hero.
Kafi su gaskiya, baba.
Gero uban gidan Dauro.
Kafi su gaskiya, baba.
Tsoho ku adda gaskiyar moro.
Kafi su gaskiya.
Buhari muke so yau da jibi har gobe.
Kafi su gaskiya.
Bangaren Sai Mai Gaskiya kenan, waɗanda waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku a duk kullum. Masu kallon mu tare da sauraron, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohin ku, ƙananan hukumomin ku, garuruwan ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya ci gaba da turo wannan saƙon ne a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna da mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labarin wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.